Ta yi nasarar fasa wani gungu na 'yan fashi waɗanda suka ƙware kuma suka shahara a wurin tare mutane, musamman masu motoci, inda suke musu fashi da wuƙaƙe da bindiga, kuma su ɗauko waɗannan motoci wanda ake taho da su daga Abuja, a biyo ta Kano, daga nan a tafi da su a bakin bodanmu da Jamhuriyar Nijar, ƙaramar hukumar Jibiya, inda daga nan ake salwantar da waɗannan motoci. Allah ya ba mu nasara, mun kama Sadiq Ibrahim, ɗan shekara 30, wanda yake zaune a unguwar Yakasai da ke a birnin Kano. Akwai Michael Okoye, ɗan shekara 28, wanda yake ɗan asalin ƙaramar hukumar Ezeagu da ke jihar Enugu, amma mazaunin cikin garin Abuja, da Chidiebere Nwadigo, shi ma ɗan shekara 22, 28, wanda yake zaune a Mbaise, ɗan asalin ƙaramar hukumar Mbaise da ke jihar Imo, shi ma wanda yake zaune a cikin garin Abuja. Allah ya ba mu nasara, kamar yadda kuke ganin waɗannan motoci guda biyu, ɗaya a Honda Final Discussion wanda yake brown ce kuma mai namba GWA 454 GP. Sannan lokacin da muke gudanar da bincike an samu wata mota ita ma ga ta nan a hannunsu, ita ma wanda yake muna gudanar da bincike an sami wannan abin da kuke gani, ana ce masa da turanci jammer. Idan motarka ka sa mata tracker wanda yake zai ringa nuna maka duk inda location ɗin motarka yake, duk inda take, duk inda aka je da ita, domin gudun ɓarayi. To sun fito da wani salo da wannan abin suke amfani, idan suka kunna shi a cikin motarka to zai ɗauke duk wani network da ke cikin wannan motar. In waya ce, yanzu haka ɗinnan yanda yake ɗinnan, inda akwai caji, idan aka kunna shi duk wayoyin da suke a nan ba za su yi amfani ba. Saboda haka da shi za a tafi kuma motar za ta salwanta, su kamfanin tracking ba za su iya ganin ita wannan mota ba. Shi suke sawa idan aka sato mota har a taho da ita daga Abuja, a taho da ita har a shiga da ita Nijar, ba wanda ya isa ya gani. To Allah ya kama su, jami'anmu ta labari da aka samu na sirri suka fara gudanar da bincike daga ɓangaren anti-kidnapping squad, kuma Allah ya ba da nasara kamar yadda za ku ji daga bakin su. Taso. Ya sunanka?
Chidiebere Nwadigo.
Shekara ka nawa?
22 years old.
A ina kake da zama?
Idu Court, Abuja.
To me ya faru?
Abin da ya faru, I dey drive, I be driver. I dey drive these people wey dey collect motor.
Ka yi mana Hausa, ai kana jin Hausa.
Ni nake jan su.
Su suwaye, su 'yan ƙungiyar ku?
Eh.
Mutum nawa ne ku?
Mutum biyar da wannan.
Da wannan.
Da Sadiq.
To.
A Abuja. Muna tafiya wajen da muka samu motocin da ya faka irin yana fitsari. Sai sun faka bayan shi ko gaban shi. Sai su sauka su karɓo motan. Sai karɓo motan, sai shi ya wuce da motan.
Da yaya kuke karɓar mota?
Yanda suke karɓar motan, suna da wancan, suna da bindiga. Sai suna Shi ne Sami.
Waye mai bindiga a ciki? Ku me kuke riƙewa?
Ni ne nake ja musu mota. Ni direban su ne. Ni ne direba da nake ja. Suna da mota. Mota an kama.
Kai me aka samu a wurinka?
Wuka da hammer.
To, shi kuma fa, ka zo nan kai.
Shi wannan an same shi da wuka.
Da wuka. To yanzu aƙalla ba ƙasara ba kun saci mota ya kai guda nawa?
Banda wannan motan da ke nan, har da shi mota huɗu ne. Banda shi mota uku.
Mota uku. To ya kuke yi in kun sato motan daga Abuja, ina kuke kaiwa?
In kun sato mota daga Abuja, wani lokaci zan same Sadiq a Kaduna ko in same shi a Kano. In na ba shi mota sai ya wuce da.
To kai Sadiq, ƙaro gaba mana.
Na ɗauko motan daga Abuja, sai in ba shi, zan kawo mai har ko in same shi a Kaduna ko in same shi a Kano. Sai in ba shi mota. Shi kuma sai su bani.
Sai ka koma.
Sai su bani 20,000, sai in hau mota a nan.
Nan Katsina Park.
Sai ka koma. To Sadiq, kaji ya abin yake?
Abin da yake faruwa, suna kawo min mota daga Abuja. Sun kawo min wannan, ita ce ta uku kenan da suka kawo min daga Abuja. Idan sun kawo ta, ni aiki na in ɗauke ta daga Kano in kai ta zuwa Magama Jibiya. Idan na kai ta, akwai wanda zai karɓa.
Ka san motar ta sata ne?
Eh, na sani. Da farko ban sani ba, amma daga baya guda biyun sai na sani.
To.
Sai yanzu in kawo ta Magama Jibiya. Idan na kawo ta Magama Jibiya, zan ba wani ana ce masa Amiru, shi kuma zai fita da ita zuwa Maradi. Daga nan kuma sai a tafi da ita, suna kai ta can.
Wannan abun a hannunka aka samu?
Wannan abin a hannuna aka same shi.
Me ya shi?
Shi wannan shi ake kira jammer. Ita ce wadda ko da a ce motar ka akwai tracker a cikinta, ka sa mata tracker, to idan wannan tana cikin motar, in aka sa ta aka kunna ta, za ta yi seizing network ɗin da yake cikin motar, kowane iri ne, walau ko na waya ko na wani abu ko na tracker da ka sa. Motar har za ta je inda za ta je ba tare da an ganta, masu kamfanin tracking sun ganta cewa ga a halin da take ko a inda take.
Taka ce?
Eh?
Taka ce ita wannan?
A wannan ta Ibrahim ce. Yana karɓo ta ne daga Nijar.
Shi Ibrahim?
A ana bashi ita ne ko kuma ya siya.
Shi Ibrahim ka ce shi yake so muku bindiga ma ko?
Eh, shi yake kawo bindiga da wannan abar.
To.
Yana kawo ta sai ya je ya kai musu ita Abuja.
Yanzu nawa ake baka?
Idan na tuko motar daga Kano na kawo ta kamar Magama, ana ban 50,000, ana ban 100,000.
Wannan shine karo na nawa?
Wannan shine karo na uku da wannan abin ya faru.
To kai, Chidebere, ina sauran abokan sata ka?
Suna Abuja guda biyu.
An kama mutum nawa a ciki?
An kama mutum biyu a hannu.
Ɗaya, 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 saura mutum ɗaya.
Sauran mutum wanda suna aiki da bindiga. An kama su su biyu da Ibrahim da mai kawo wannan antenna da bindiga. Suna hannu.
An kama su.
Wanda su tare da su suka ɗauko mota masu biyu ne suna nan Abuja, ba kama su.
Ba a kama su ba.
Eh, amma jiya suna kira waya ba ɗaga ba.
To shi kenan, mun gode.